To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi namu mai albarka, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi kamar dai yadda muka saba a koyaushe. To masha Allah, gashi mun ƙara dawowa wato a kashi na biyu. To da farko, kafin mu shiga cikin labarin gadan-gadan, kafin mu fayyace muku abin da muke ɗauke da shi, da farko za mu fara da cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci ɗan adam ya kuma ƙaddara masa yadda rayuwar shi za ta kasance. In ma daɗi, in ma rashin daɗi, duka wannan muƙaddari ne daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wanda imani da ƙaddara, wato mai daɗi ko mara daɗi, ya tabbata cewa shi ma rukuni ne daga cikin rukunan imani guda shida wato da muke da shi. To, abin da muke so mu tattauna a kai shine magana akan Hamdiya. Alhamdulillah, an samu labarin Hamdiya. Lalle labarai sun tabbata cewa an samu labarin Hamdiya, wato an samu labarin Hamdiya an tsince ta a wani ƙauye da ke wato yankin Zamfara, inda a halin yanzu dai tana babban asibiti daga cikin manyan asibitoci na Zamfara, tana samun kulawa, kuma bayanai sun tabbata cewa akwai jami'an tsaro wanda suke tare da ita, ana ba ta wannan kulawa. Sai dai inda suke tabbatarwa lallai Hamdiya a halin da take ciki yanzu tana cikin mawuyacin hali. To Allah masani, shin za ta tashi? Ba za ta tashi ba? To Allah shi ne masani. Kuma ita wannan baiwa Allah Hamdiya Sidi Sharif, kamar yadda labari iske mu shine, wato ta fita ne, kamar yadda za mu kawo muku labarai mabambanta dangane da ganin nata. Za mu kawo muku abubuwa daki bayan daki ta yadda yanzu social media ta cika, musamman Facebook, inda ake ta posting a kan bayyanan nata. Bari mu fara da watan wannan gidan jarida, gashi kamar yadda suka kawo. Wannan gidan jarida mai suna Trade News Hausa suka ce da ɗumi-ɗumi an tsinci Hamdiya Sidi Sharif a wani ƙauye a jihar Zamfara. A cewar bayanai daga shafin Zainab Muhammad Bint Hijaz, ɗaya daga cikin waɗanda ke tsaye a kan shari'ar da ke gudana tsakanin Hamdiya da gwamnatin jihar Sokoto. Rahotanni sun yi nuni da cewa an garzaya da Hamdiya zuwa asibiti domin duba lafiyarta. To kun ga wannan abin da suka rawaito kenan. Kun ga sun samo wannan labari daga bakin ɗaya daga cikin masu kula da lamarinta, ita ce Bintu Hijaz, wanda ɗaya ce daga cikin wanda suke taya Ahmad Ordinary President aiki a wato gidan TV na Brekete Family. To wannan kenan. Sai kuma ga Premier Radio, su ma ga abin da suka ce, lauyanta Abba Hikima ya ce ya tabbata sace ta aka yi, amma a yanzu akwai jami'an tsaro a tare da ita. Wanda a ƙasan wannan rubutu ga abin da suka rubuta: an gano Hamdiya Sidi Sharif cikin mawuyacin hali a babban asibiti, watan asibitin Bakura na jihar Zamfara. Wannan shine abin da suka kawo. Inda ga wani shafi mai suna Fitila Hausa News, su kuma suka ce yanzu yanzu an ga Hamdiya amma a cikin mawuyacin hali. Labarai sun ishe mu cewa Hamdiya na babban asibitin Bakura, jihar Zamfara, tana cikin mawuyacin hali, amma akwai jami'an tsaro a tare da ita, ya tabbata sace ta aka yi. Alhamdulillah ala kulli halin. Kamar yadda lauyanta Barista Abba Hikima.
Ya bayyana a daren nan. Daga Rashida Bala Suleja. To kun ga su ma inda suka samo nasu labarin. Again dai Fitila Hausa News suka ce ga ra'ayin wani daga cikin bayin Allah inda ya faɗi ra'ayinsa, inda su kuma wannan jaridar suka rawaito, inda yake cewa Allah ne ya taƙaita lamarin Hamdiyya domin shi ma Dadiyata da haka ya yi ɓatan dabo sama da shekaru 6 kuma har yau babu labarinsa. Ya Allah ka bayyana shi idan yana raye har yanzu. Daga Musa Kabiru. To kun ji ra'ayinsa. To ga ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wanda suke shirin fashin baƙi, wato Barista Audu Bulama Bukarti, inda ya ɗan yi taƙaitaccen rubutu wanda yake da ɗan dama. Yace ta tabbata cewa sace Hamdiyya aka yi domin illata ta. Yanzu haka tana babban asibitin Bakura a jihar Zamfara, kamar yadda aka sanar da Barista Abba Hikima. Alhamdulillah da bayyanan Hamdiyya cikin gaggawa. To, amma abin tambaya shine, ta yaya aka sace Hamdiyya a cikin garin Sokoto da ranar Allah? Da suwa Hamdiyya take takun saƙa? Su waye suka ci zarafin Hamdiyya a baya kuma suke ci gaba da neman illata ta har yanzu? Dukka waɗannan tambayoyi suna nuni ne zuwa guri ɗaya kacal: gwamnatin Sokoto. Idan gwamnatin Sokoto ba ta da hannu, lalle ta fito ta barranta da wannan al'amari. Ta takawa 'yan dabanta da suka ci zarafin Hamdiyya a baya birki, kuma ta kare Hamdiyya a matsayinta ta 'yar Sokoto. To wannan shine abin da shi ma Barista Bulama Bukarti ya faɗa. Ga Mai Biredi TV, shi ma abin da ya ce, an gano Hamdiyya a asibitin Zamfara bayan sace ta, lauya Abba Hikima. Ƙarin bayani a sashen sharhi. Shi ma da ya ɗora hotonta ya ɗan masa kwaskwarima kamar yadda zai yi. Ga wani babban shafi su ma abin da suka sa kenan, an gano Hamdiyya Sidi Sharif a garin Bakura na jihar Zamfara. Wasu bayanai da Barista Audu Bulama Bukarti ya wallafa a shafinsa na Facebook sun nuna cewa an gano Hamdiyya Sidi Sharif a babban asibitin garin Bakura a jihar Zamfara cikin mawuyacin hali. Sai suka sa DW Hausa. Ga wani shafin su ma inda suka faɗi irin nasu ra'ayin. Suka ce yanzu yanzu an gano Hamdiyya Sidi Sharif a garin Bakura na jihar Zamfara cikin mawuyacin hali, inda dai akwai ƙarin bayani akan hakan wanda ba sai mun karanta ba. Ga wata shafi ita ma legit.ng Hausa suka ce lauya Abba Hikima ya ce sun yi gaggawar sanar da 'yan sanda ɓatan Hamdiyya Sidi Sharif a Sokoto. Duba rahoton a sashen sharhi. Su ma dai sun faɗi irin nasu. To wannan kuma na garzaya da kaina domin tabbatar da wannan labarai da muke ta gani ana ta faɗa cewa Abba Hikima waye waye ya ce kaza, don in tabbatar. To na shiga shafin na shi Abba Hikima kamar da kuke gani, ga nan an rubuta Abba Hikima, inda na gani akwai bayanai da yawa wanda mutane suka yi na sharhi akan Hamdiyya. Wasu sun yi da Hausa, wasu sun yi da Turanci, inda shi ma sai ya sharing ɗin abun saboda muhimmancin su zuwa nashi shafin. Daga cikin bayanan da shi Abba Hikima ya yi sharing ɗinsu zuwa shafin shiga wannan bayani na Harun Muhammad, inda shi ya yi shi da Turanci ne, Da haka mai buƙata zai iya zuwa ya karanta saboda bayanin yana da ɗan tsayi. Sannan kuma abin da na je nema ɗin na gani bayan wayannan abubuwa da na gani ɗin. Daga cikin abubuwan da ya sharing ga wani shi ma abu wanda ya kamata shi ma mu karanta shi, inda shi Abba Hikima ɗin yake cewa ita Hamdiyya ɗin ta saba duk ranar zaman kotu tana dafa wa lauyoyinta abinci su ci bayan zaman kotu. Cefanen da je yi kenan, ma'ana yana nufin cefanen da ta je yi kenan. Allah ya taƙaita mana wahala, ma'ana cefanen da ta je yi kenan wannan ibtila'i ya same ta. To wannan rubutu kuma ya yi shi ne ƙarƙashin watan wani rubutu na wani bawan Allah mai suna Shatima Goronyo, wanda ya yi sharing ɗin rubutunsa. Shi kuma wannan Shatima Goronyo abin da ya faɗa ya ce rayuwa kenan. Yanzu nake magana da sista ɗin Hamdiyya, ta ce wallahi Shatima jiya da misalin ƙarfe 10 na safe ta je cefane saboda sauri da take yi ta dawo, amma an neme ta an rasa. To wannan rubutu da ya rubuta shine Barista Abba Hikima ya wancan sharhin cewa dama ta saba duk lokacin zaman kotu takan dafa wa lauyoyinta abinci. Sai mu dawo ga Dokin Ƙarfe TV. Su ma abin da suke cewa, wajibi a fito da Hamdiyya ba tare da wani dogon turanci ba, domin ba zai yiwu a ce mana ta ɓace a garin, watan a gari irin Sokoto ba, cewar Bulama Bukarti. To sai dai su wannan rubutun nasu sun yi shi ne tun kafin su tabbatar da samun labarin cewa an ganta ita Hamdiyya Sidi Sharif kenan. Kuma dama shi wannan kiraye-kiraye shi ne manya musamman 'yan social media masu faɗa a ji suka dinga yi akan cewa lallai a fito da Hamdiyya. Wasu ma suna cewa sun ba da nan 24 hour lallai a fito da Hamdiyya, ko kuma akwai abubuwan da za su iya yi wanda zai biyo baya. Kamar yadda ɗazu mun ga tattaunawar su ɗan Bello, inda mun kawo muku shi a wannan shafi na mai albarka, yana nan tsawon minti 20, za ku iya bibiya ku ji abin da suka tattauna akan wannan al'amari. Sannan kuma akwai ɗan takaitaccen bayani ma da muka kawo a wannan dai shafi da muke wannan magana da ku, shi ma akan Hamdiyyan, wanda bai saurara ba zai je saurara na minti 22 kacal ba yawa. To asalin abin da ake ta yaɗawa cewa shi Abba Hikiman ya faɗa, to ga shi kamar haka. Na farko abin da ya fara da shi shine ya ce labarai sun ishe mu cewa Hamdiyya na babban asibitin Bakura, jihar Zamfara, tana cikin mawuyacin hali, amma akwai jami'an tsaro a tare da ita. Ya tabbata sace ta aka yi. To kuma wannan magana shine mafi yawanci mutane suke ta ɗaukowa suna sharhi a kansa, sakamakon kusan labarin ya fita ne ta hannunsa. Sai ya ƙara da cewa a sama, duk da ba ma zargin su, wato yana nufin su masu kula da Hamdiyya da jami'an tsaro da gwamnatin Sokoto, kai gwamnatin Zamfara a halin yanzu. Ya ce amma muna kira ga gwamnati da jami'an tsaro, watan jami'an tsaron Zamfara, su ba wa Hamdiyya kyakkyawan tsaro a inda take. To wannan shine irin kiran da ya yi. Da na garzaya ina cikin dube-dube na da 'yan bincike-bincike na, sai na ci karo da shafin CP on Top, shi ma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wanda ba shi da tsoro, wanda a kwanakin baya shi ma an turo 'yan iskan gari sun masa duka, wanda har suka cire masa haƙora, suka faffasa masa baki, wanda dai Allah ya taimake shi dai ta jinya, wanda dai har yanzu wani abun nashi bai gama dawowa daidai ba, kuma duk ba komai ba ne akan gwagwarmaya ne wa 'yan uwa 'yan arewa. Shi ma abin da yake cewa labarai sun ishe mu cewa Hamdiyya na babban asibitin Bakura, jihar Zamfara, tana cikin mawuyacin hali, amma akwai jami'an tsaro a tare da ita. Ya tabbata sace ta aka yi. Alhamdulillah ala kulli halin. Kaga wannan shi ma watan ya yi bayani irin na Barista Abba Bula, Barista Abba Hikima kenan. To wayannan dai labarai suna da yawa, idan muka ce za mu yi ta karanto su abun ba ƙarewa zai yi ba. Amma wannan a taƙaice kenan muka karanta muku ɗan kaɗan daga cikin abun da muka bibiya wanda shi ne ke ta trending a social media. To sai kuma ɗan ƙarin haske da ƙarin bayani da za mu ɗora a kai. Ɗan ƙarin bayani da ƙarin haske da za mu ɗora a kai shine, yanzu ita Hamdiyya abin da kowa ke faɗa shine an tsinci Hamdiyya a cikin mawuyacin hali, tana asibiti. To a nan sai abin da ya faru, idan Allah ya sa Hamdiyya ta tashi, to za a iya jin labarin wani abu, domin wani abu ma ta sani ba ita kanta daga cikin abin da ya faru da ita. A nan ne za a ƙara tabbatar da menene ya faru da ita. Idan kuma Allah bai sa ta tashi ba, to koma menene, idan Allah ya ga dama asiri zai iya tonuwa a san me ya faru. Domin wannan ɗauke ta da suka yi ɗin, Allah kaɗai ya san me suka mata. Za su iya mata wani illa wanda zai bibiye ta da ƙarshe rayuwanta salwanta. Saboda yanzu akwai hanyoyi da dama da ake na iya cutar da mutum. Sun ga dama ba yanzu kai za su kashe ta ba, amma za su iya yi mata wani abu wanda zai iya zama sanadiyyanta wanda ba za ta tashi ba. Sai dai idan Allah ya kiyaye ta, ya kare ta. Saboda mene? Kariyan Allah ya fi komai. Kamar yadda wani malami yake faɗa a cikin waƙoƙinsa yake cewa wiƙayatullahi aganat an muda'afati suluki wa an alim minal luɗami. Yake cewa kariyan Allah ta fi ninki ninki na sulke da mutum zai sa, ko kuma wata mutum ya hau can saman dutse, to kariyan Allah duk ya fi wannan zamowa katanga ga mutum. To muna fatan dai Allah ya ba wa Hamdiyya lafiya ya kuma sa dukkan wannan abu da yake faruwa da ita ya zamto jarabawa ne, kuma Allah ya ba ta ikon cin wannan jarabawa. Allah ya kiyaye ta daga sharrin mahassada da maƙiya na nesa da na kusa. Allah kai mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Lallai ita wannan baiwa Allah ta samu kanta a cikin jarabawa, kuma jarabawa mai ƙarfi. Kuma abu mafi muni, duka wannan abu fa ya faru da ita Hamdiyya ɗin ne ba don komai ba sai ƙoƙarinta, watan sakamakon ƙoƙarinta da ke ta yi wajen nema ma 'yan uwanta, wato 'yan garinsu ko in ce 'yan kusa da garinsu, watan 'yanci da kuma wato zaman lafiya. Duka wani abun ya faru da ita ne. Amma babban abun da har in na tuna koyaushe nake ƙara jin haushi, babu kaman butulci da wato wayannan mutane suka yi wa Hamdiyya. Hamdiyya Sidi Sharif ta haɗu da ibtila'i kala-kala, amma wai duk da haka nan wai wayannan mutane har da tsohon banza a cikinsu, ina maimaita wannan abin, tsohon banza da sa hannun shi da yardan shi fa Hamdiyya ta zo ta yi bidiyo inda take bayyana wa gwamnati irin matsalolin da suke fuskanta wannan gari na ɗauke su a yi garkuwa da su, a kawo kuɗin fansa, wasu ma a kashe, wasu a yi ma 'ya'yansu fyaɗe. To da yardansu ta zo take wannan bidiyo suke tura saƙo zuwa mai girma gwamna a lokacin, kuma sun yi haka ta hanyar da ta tace. Kawai wai abin da ya zama mata laifi take ta shan wannan wahalan, wai don ta yi misali wanda ta yi bidiyo aƙalla sun fi 10 tana kira gwamnati kuma saƙon yana isa, amma an ƙi ɗaukan matakin da ya kamata. To wai duka abin da ya ja mata wannan masifa, ya ja mata wannan bala'i ake so sai an ga bayanta ɗin nan, wai saboda ta yi kwatanci da cewa irin wannan abin da ake na cin mutunci da fyaɗe, musamman fyaɗe ɗin nan, yanzu shi mai girma gwamna a ƙaddara cewa iyalansa aka ma wannan abin ya zai ji? Ma'ana tana kwatanta irin baƙin cikin da su ma wa'yancan, ai su ma mutane ne suke ji game da irin abin da ake musu. To yanzu in mai girma gwamna aka ma wannan abun ya zai ji? Shi kenan wai don me za ta yi wannan misalin a kan shi? A'a, shi shafaffe da mai. A'a, shi 'Ya'yan shi 'yan gwal ne, su ba za a yi wannan misalin da su ba. Ba fa addu'a ta ce Allah ya ɗora masa ba ko Allah ya sa ma 'ya'yan shi ko shi kanshi, misali ta bayar, amma shi ne dole yanzu an dage sai an ga bayanta. Lallai kamar yadda sauran masu faɗa, 'yan gwagwarmaya ke faɗa, kamar yadda 'yan gwagwarmaya ke faɗa cewa lallai dole a zargi gwamnatin Sokoto saboda wannan barazanan an san wanda suke mata wasu daga ciki. Akwai a cikin jami'an tsaro police, akwai cikin 'yan banga da wanda ma ba su ba, 'yan bangan siyasa suna nan. An san wasu daga cikinsu, amma har yanzu gwamna bai fito ya hana su ba. Babu wani umarni da ya bayar akan wannan magana. Ba wani umarni da ya bayar. Sannan kuma labari ya iske mu cewa Hamdiyya da bata cika zama a Sokoto ba saboda ƙoƙarin kare lafiyanta da kuma rashin tsaro da ba a bata cikakke ba a Sokoto. To amma kotun da ake yin shari'a da ita su ne suka bata, wato kamar suka tsayar da ita a garin Sokoto, suka hana ta fita. To ita kanta kotun ma muna zarginta. Menene dalilinsu na dakatar da Hamdiyya daga fita daga Sokoto? Menene dalilinsu? Ya kamata su ma duniya bayani domin a fahimta. Na farko dai mun sani lokacin da bata Sokoton, duk lokacin shari'a in yayi tana tasowa daga inda take ta zo. Mun sani akwai lokacin take tare da Ordinary Ahmad, wanda kuma lokacin shari'a yayi tana barin Abuja inda shi ofishinsa yake, shi Ordinary ɗin kenan, kuma ta zo har Sokoto a yi abin da za su yi su koma. Mun sha ganin wannan don wani lokacin ma sukan yi posting in za su shiga Sokoton ko kuma bayan sun fito ɗin. To lallai ya kamata mu san menene dalilin kotu na dakatar da Hamdiyya wato gabarin fita daga Sokoto ta inda take so ta yi rayuwanta. Kuma muna son mu san meye dalilin da ya sa aka ƙi bata jami'an tsaro wanda za su kula da lafiyanta. Sannan ita wannan shari'a ma in ban da zalunci, abin da ba sa son a faɗa sai mun faɗa, zalunci, azzalumai kawai, maƙiya Allah. To babu dalilin da zai sa a yi wannan shari'a. Tsantsan zalunci ne, ƙin Allah ne, a mugunta ne, kuma saboda sun ga ba 'ya'yansu ba ne, 'ya'yan talakawa ne, shi yasa ake wannan shari'a. Amma idan da 'ya'yansu ne ko kuma 'ya'yan wanda suka isa ne, to da wannan magana ma an manta ta, wani ma bai ma san da ita ba. Amma da yake 'yar talakawa ce wacce ake ganin ta ita ba komai ba ne, ta fito da himmanta, to shi ne ake so ko ta yaya, ko ana hawa maza ana mata, sai an ga bayanta. To ta Allah ba taku ba. Ko da kun samu nasara kan Hamdiyya, to ku sani Hamdiyoyi suna nan da yawa. Kuma wannan Hamdiyoyin maza ne da mata za ku yi ta gani. In Allah yadda, kamar yadda Allah ya alƙawari zalunci bai zai tabbata ba, nan kusan Allah yadda zalunci ya kusa rushewa a Najeriya. Domin zaluncin da ake a Najeriya ba wai maganar Sokoto ba ma, ya yi yawa. Duk wani mutum mai son a zauna lafiya, duk wani mutum mai ƙoƙarin bin doka da oda, za a ga a yau shi ake musgunawa. Amma mutum ya zama ɗan iska feƙaƙƙe wanda baya jin magana, sai ga ana zama da shi lafiya. To muna dai ƙara kira, lallai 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 idan wani abu ya samu Hamdiyya, to mu insha Allahu za mu iya duk abin da za mu iya wajen namu ba da gudunmuwa. Kuma sauran 'yan gwagwarmaya ma za su fito, za su yi iya nasu ƙoƙarin da za su yi na ba da gudunmuwa. To wannan shine a taƙaicen taƙaitawa ɗan tattaunawa da za mu yi da ku akan Hamdiyya Sidi Sharif. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai kuma idan mun ƙara samun wani sabon update a kanta za mu ci gaba da kawo muku. Za mu ci gaba da bibiyan case ɗin har illa masha Allah, har sai in mun ga inda abun ya zo ƙarshe. Muna fatan Allah ya ba wa Hamdiyya Sidi Sharif lafiya da ƙwarin gwiwa ta ci gaba da yin abin da take yi na wato gwagwarmaya. Su kuma mutanen da ake domin su ɗin, Allah ba su iko su fahimta. Allah ka shiga lamarinta, Allah ka dafa mata, Allah ka ɗauka ta sama da yadda ake tunani.
Allah ka kai Hamdiyya matsayin da gwamnan Sokoto sai ya zo ya duka har ƙasa yana ba ta haƙuri. Allah ka ba ta ikon a lokacin ta yi masa kyakkyawan wato kamu, watan shi ma ya girbi abin da ya aikata. Muna yi wa kowa da kowa fata alkhairi kuma da sha wannan bidiyo, mun gode. Kada a manta a mana subscribe wannan shafi domin ci gaba da kawo muku update masu kyau. Idan kuma a mana subscribe to a mana sharing. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah. Sai mun haɗu da ku a karo na gaba.